Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 63 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Abba na gama waya da Abdulhamid ya kira Zainab ya faɗa mata cewar Abdulhamid zai zo da kayan jarirai, sai ta zaɓi wanda take so ta bar wa Naja'atu nata. Zainab ta rasa inda maganarsa ta dosa, sai kawai ta amsa da to, suka yi sallama. Abdulhamid ya zo ya jibge mata kaya a bakin gate ɗin gurinta. Bayan fitarsa ta tsira wa kayan ido, ikon Allah. Komai iri ɗaya, komai biyu, sai ka ce kayan tagwaye. Sai ta shiga zargin anya kuwa ba shi ne uban yaron ba, to idan ba haka ba ya za a yi ya dinga daidaita shi da ɗansa? Kamar za ta yi kuka ta nufi gurin Halisa, ta je ta tattago ta, suka zo suka tsaya a gaban kayan suna kallo. Halisa ta sauke ajiyar zuciya tana dudduba kayan ta ce saura ragon suna shine kawai abin da ya rage. Amma wannan hidima ta yi yawa. Ni kam ban taɓa ganin mutum mara zuciya irin Abban Mufida ba wallahi. Yadda ta faɗi maganar za ka fahimci a fusace take, don duk abin da yake a kan Naja'atun bai taɓa kula da ita irin yau ba. Haka kawai saboda rashin zuciya ya dinga ɗaukar yaro yana daidaita shi da nasa. Gaskiya abin da yake yi ya yi yawa wallahi. Zainab kuwa fashewa ta yi da kuka da faɗin kin san Allah Anty Halisa, haƙurina ya kusa ƙarewa. Ni fa ba zan iya jurar wannan wulaƙancin ba wallahi. Ya ma za a yi ya dinga daidaita mu muna a matsayin matayensa? Komai zai yi mana sai ya yi mata. Ke wata hidimar ma da yake mata baya yi mana. Ba dole mu yi zargin akwai wani abu a ƙasa ba. Ni wallahi ba na son namiji munafiki. Ki duba ki ga kwanaki yadda ya fitittike yana ƙoƙarin ci mana mutunci a kanta. Ina dalili? Wallahi ba zan zauna hawan jini ya kama ni ba. Zainab na kuka ta ƙarashe maganarta. Halisa ta ce, a'a Zainab, ki ba a hankali. Kusan wata 8 kina zaune da mutumin nan, amma har yanzu kin kasa gane halinsa. Abban Mufida idan ya sa kansa abu, babu wanda ya isa ya hana shi. Kuma wallahi ki iya bakinki, rashin kunya babu inda za ta kai ki. Ki ƙyale shi kawai mu ga iya gudun ruwansa. Ai shi dai da bakinsa ya ce ba dawo da ita zai yi ba. To duk ranar da ya zo mana da maganar zai dawo da ita, mu kuma a ranar za mu mayar masa da martani. Sannan ki daina sakar masa fuska, ni ma zai daina ganin walwalata kwana biyu. Haba, abin ya wuce gona da iri. Kawai saboda ya ga mun yi masa shiru sai ya dinga yi mana abin da ya ga dama. Zainab ta ce, ni fa Anty Halisa ban iya ɓoye abu a raina ba, shi ya sa ko gidanmu suke yi min kallon mara kunya. A gaskiya idan ba a nan ɗin ba to babu inda za a dinga ci min fuska na haƙura. Ki duba ki ga wannan aikin don Allah. Kawai an kama an siyo min kayan haihuwa da wata. Ta ja tsaki. Halisa taɓe bakinta ta yi ta ce Allah ya kyauta. Na faɗa miki ba tsayayya za ki yi masa ba, ki ɓullo masa ta bayan gida. Idan kika ce za ki yi masa rashin kunya, duk abin arzikin da yake da mahaifinki ba ya hana shi ya kora ki gida. Zainab jikinta ya yi sanyi jin maganar da Halisa ta yi. Gaskiya tana jin tsoron faruwar hakan saboda ta san halin mahaifinta ba shi da wasa. Idan ma ya ji akan abin da take rigima a kai, zai iya hukunta ta. Tana ganin za ta ɓullo masa ta bayan gida kamar yadda Halisa ta ba ta shawara. Wucewa ta yi ta bar gurin ba tare da ta taɓa komai a cikin kayan ba. Hasken solar da ya haske harabar gidan nasa bai sa ya lura da kayan da ke jibge a guri guda ba. Kasancewar girkin Halisa ne sai ya nufi gurin Zainab ɗin a gurguje domin ya duba ta. A kwance ya same ta a ɗakinta, yara suna falo su kaɗai. Ya yi mamakin hakan kasancewar duk dare tana zama tare da yaran a falo har sai ya shigo gidan. Ita kuwa Zainab tana jin shigowarsa ɗakin sai ta shiga baccin ƙarya. Ya yi ta kiran sunanta tana ji ta ƙi magana, kawai sai ya ƙyale ta da tunanin an jima kafin ya kwanta ya sake shigowa ya duba ta. Wataƙila lokacin ta tashi. Ko da ya shiga gurin Halisa ma bai samu tarba mai kyau ba. Ta ba shi abinci amma bata zauna ta bari ya gama ci ba ta bar gurin. Zuwa ta yi ta kwanta, bacci ya ɗauke ta. Abba bai kawo komai a ran shi ba da ya gama dube-dubensa a laptop kamar yadda ya saba. Sai ya sake komawa gurin Zainab ɗin. Nan ya tarar har ta kulle ƙofar falon daga ciki kamar ta san zai dawo. Kasa haƙuri ya yi yana tsaye a gurin ya kira wayarta. Lokacin bata kwanta ba kuma bata kashe wayar ba amma tana kallo yana kira. Bata ɗaga ba. Girgiza kansa ya yi ya kama hanya da niyyar barin gurin. Yana nazarin wani abu a cikin zuciyarsa. Cin karo ya yi da abu, ya yi saurin kunna hasken wayarsa yana dubawa.
Ya kai minti 5 yana nazarin kayan kafin ya gane kayan da ya sa Abdulhamid ya kawo ne. To me amfanin barinsa a waje? Tambayar kansa yake, wannan ya nuna masa cewa Zainab duk abin da ta yi masa a yanzun tana da manufa. Takaici al'amarin ya sa shi jan ƙaramin tsaki ya bar gurin, tare da tunanin halin ƙuruciyar yarinyar. Ya san dai duk abin da take yi a kan Naja'atu take yin sa. To al'amarin Salisa fa ya tsananta, kwana biyu sun haɗe masa kai, babu wacce ke sakar masa fuska. Tun abin na ba shi dariya da mamaki har ya dawo ba shi haushi. Da ya gaji da bibiyar su, sai shi ma ya ɗauke musu wuta ya shiga sabgarsa da yaransa. Idan ya dawo gida ya yi abin da zai yi, ya shiga ɗakinsa ya kwanta, ba wacce yake cin abincinta. Kayan jirajirai kuwa da ya fahimci a kansu suke jin haushi, sai ya sake ƙudurtar ƙuntata musu. Bai ɗauki kayan ya kai gidan Alhajin ba sai da ya sa aka kawo masa manya-manyan atamfofi guda uku. Da Lagos lace masu tsada biyu, sai wani bawul mai uban kyau da tsada da saitin takalmi da jakarsa. A falon Zainab ya ajiye kayan saboda ya san dole za ta kira Halisa ta gani. Ai kuwa a ranar kasa komai suka yi a gidan. Kowacce al'amarin ya fi ƙarfinta. Wato fushin da suke yi ma kamar tunzura shi suke yi. Zainab cutar ƙarya take kira ta dinga kuka tana lanjarewa. Darajar abin da yake cikinta ya kula ta. Ita kuwa Halisa share ta yi ya daina shiga sabgarta. Ranar suna da sassafe ya ɗauki yaransa ya kai su gidan ya yi tafiyarsa sabgarsa. Halisa ta ga al'amarin na nema ya zama babba sai ta shirya tsaf. Da turaman atamfofinta guda biyu ta nufi gidan Alhaji. Ita kuwa Zainab cewa ta babu inda za ta je, ba ta da lafiya. Halisa ba ta saurare ta ba ta tafi tare da ɗaukar alƙawarin ba shi haƙuri dangane da abin da suka yi masa. To alhamdulillahi duk wani abin da ake buƙatar a yi wa mai haihuwa Abba Abbas da iyayensa sun yi wa Naja'atu. Sun tsaya a kanta sun mata gata fiye da wacce take da miji. An yi suna cikin walwala da farin ciki, Naja'atu har kuka ta yi a ranar sunan. Ganin yadda kowa yake nuna mata ƙauna ita da ɗanta. A gaskiya kafin samun mutane masu karamci irin su Alhaji da Hajiya sai an bincika. Dama kuma barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba. Babu shakka Abba Abbas shi ne zai zama magajinsu don gabaki ɗaya shi ne yake kwatanta halayyar iyayen nasa. Abba Abbas kwata-kwata abin duniya bai rufe masa ido ba, shi ya so yake ma mutum ya zo neman abu a gurinsa ya ɗauka ya bashi. A kasuwa kuwa bai san iya adadin mutanen da ya yafe wa bashika ba. Shi ya sa ga shi nan kullum Allah ƙara ɗaukaka darajarsa yake yi. Yana samun addu'a ta kowane ɓangare. Halisa jiki a sanyaye ta dawo gida. Tana ta mamakin yadda al'amura suke kasancewa. Mijinta ya siya wa mai jego raguna biyu manya-manya. Sannan ya siyi wanda aka yi miyar suna, duk a bakin Ramlatu take jin maganar. Haƙiƙanin gaskiya jikinta ya yi sanyi da irin ƙaunar da yake wa yarinyar. Tana ganin dawo da ita gidansa shi ne ya fi masa alkhairi. Sai kawai ta yanke shawarar watsar da makamanta. Za ta kuma tunkare shi da maganar Naja'atun ta ji mai zai sake cewa. Ranar dama ita take da girki. Ta fito falo ta same shi yana abin da ya saba, da ƙyar ya saurare ta. Don har yanzu haushin abin da suka yi masa yake ji. Ya ce, ai kin bani mamaki Halisa. Ina tunanin ke ce ta farkon wacce za ta faɗa wa wani halina. Me a cikin abubuwan da nake wa Naja'atu da duk za ku tayar da hankalinku a kai? Har kuna haɗe min kai saboda ba ku da hankali. To ina so na tuna miki abin da kika manta. Naja'atu ba ta da wanda ya fi ni tunda tun tana shekara 4 take a hannuna. Ni ne na raine ta, na riƙe ta tamkar 'yar da na haifa a cikina. Ni ta sani, duk wani nauyi nata yana kaina. Ko da iyayenta na da halin ɗaukar ɗawainiyarta, to ba zan bari ba. Saboda tun farko sun ɗauke ta sun bani ita. Wannan dalilin ya sanya nake ƙoƙarin ganin na sauke nauyin amanarta da ke kaina. Da ki ture ta wasu abubuwan da suka faru tsakanina da ita. Ni ba mutum ne mai riƙe abu a cikin ransa ba. Da ina da wannan ɗabi'ar, to na tabbata ba zan kalli inda take ba, ballantana na ɓatar da kwabona a kanta. Sannan idan ban da abunku, ai Naja'atu abar ku tausaya mata ne duba da halin da take ciki. Menene abin ganin ƙyashi da kishi don na taimaka mata? Halisa ta ce, duk na ji bayananka amma dai ka san kishi halak ne ko? Shiru yayi yana kallon ta. Ta ci gaba da cewa, ni fa wallahi idan za ka dafa Alƙur'ani ba zan yarda cewar ba ka son yarinyar nan ba. Ɓata fuska yayi yana ɗan hararta ta ce, ai gaskiya ce, abin da kake yi yayi yawa, haba. Kowa ya ɗaura zarginsa a kanka, na san ita kanta yarinyar tana ji a jikinta ko za ka mayar da ita gidanka ne. Don haka ni ma wallahi na fi sha'awar ka dawo da ita da ni da kai da Zainab ɗin.
Dukkaninmu sai hankalinmu ya fi kwanciya. Ya jima kafin ya magana ya ce, na faɗa muku ni ba zan dawo da Naja'atu gidana ba. Amma kun ƙi yarda da maganata. Magana ce muke yi akan cikinta da haihuwarta. To tunda Allah ya sa ta haihu lafiya, ai abin da ake buƙata kenan. Daga haka kuma me zai sake shiga tsakanina da ita idan ba gaisuwa ba? Amma tunda na lura zama ku biyu ne ba kwa so, zan fara neman aure, shi kenan sai hankalinku ya kwanta. Murmushin takaici ta ce, ba sabon aure ya kamata ka yi ba, Naja'atu ya kamata ka dawo da ita. Don wallahi ko sabon aure kai ba za ka samu nutsuwar da kake buƙata ba. Ya ce, haka dai kike gani, ni Naja'atu ba ta gabana. Wallahi ku ne dai kawai kuke zargina a kanta. Za ku wahalar da kanku ne a banza. Yana gama maganarsa ya ci gaba da duba laptop ɗin gabansa. Halisa takaici ya sa ta bar gurin. Kwanciya ta je ta tana tunanin maganganunsa. Ita fa ba yarinya ba ce ballantana ya raina mata hankali. Tun da aka yi suna ya daina zuwa gidan da safe, ya dawo zuwa da yamma kamar yadda ya saba. Kuma babu ruwansa da shiga sabgar Naja'atu. Gaisuwa ce kawai take haɗa shi da ita. Ya yi abin da ya kawo shi ya tafi. Ba Naja'atu ba, su kansu su Hajiya sai da suka fuskanci sauyawarsa. Sai duk jikinsu ya yi sanyi. Kada fa ya musu bazata, ya nuna musu abin da suke zargi ba haka ba ne a gurinsa. Bash. Abin da suke yi da shi da abokansa ya wuce tunanin masu tunani. Yanzu harkar siyar da hodar Iblis suke da Turawan Amerika. Bash ya haɗa kansa da manya-manyan Yahudawa suna ta aikin saɓo. Ya yi masifar kuɗi irin yadda yake buƙata. Gabaki ɗaya idan kun gan shi ba za ku gane shi ba saboda dukkanin kamanninsa sun canja. Ya samu duniya sosai, duniya ta san da zamansa, kuma abokanansa suna ji da shi saboda yana da brain sosai. Yana kawo musu ci gaba a cikin harkokin da suke yi a ɓoye. To Hausawa suka ce rana dubu ta ɓarawo, rana guda ta mai kaya. Ranar Asabar Allah ya yi nufin tona musu asiri, sun shirya shi da abokanansa suka nufi Cameroon domin shigar musu da kayan sana'ar tasu. Lafiya lau suka sauka a filin jirgin garin, suka soma saukowa, kowa na goye da wata ƙatuwar jaka a bayansa. Wani ma'aikaci ya dakatar da su ya ce su ajiye jakunan da ke bayansu. Cikin Turanci Bash ya ce idan zai yi bincike a kansu ya yi, su ba za su ajiye jakarsu ba. Mutumin sabon ma'aikaci ne mai aiki domin kishin ƙasarsa, kawai ya ce a zo a tafi da su tunda sun sa gardama. Sun ƙi su yi abin da ake buƙata su yi. Jin hakan da suka yi kawai sai Bash ya yi dabarar ɗauko ƙaramar bindigar da ke cikin jakar bayansa. Ya harbi ma'aikacin nan a gwiwa. Kafin ka ce kwabo guri ya hautsine. Ganin haka ya sa da saurin gaske shi ma ya saita ƙafafun Bash ɗin ya harbi ɗaya. Bash ya zube a gurin yana ihu haɗi da riƙe ƙafarsa da ta jiƙe da jini. Abokansa suka nemi hanyar tserewa, jami'an tsaron da suka iso gurin suka damƙe su. Sai da sojojin suka yi bincike sosai a gurin kafin su bari kowa ya fita daga airport ɗin. Tashin hankali su Bash suka raina kansu lokacin da jami'an tsaro suka ga abubuwan da ke cikin jakunansu. Tun a airport ɗin suka fara jibgar su kafin su sa su a mota su tafi da su. Tsayin sati guda suna bincike a kansu kafin su san ƙasar da kowanne daga cikinsu ya fito. Jami'an tsaro na ƙasar Cameroon sun samu cikakken bayani a kan su Bash, cewar mugayen 'yan ta'adda ne, wanda suka addabi mutane da gwamnati. Dama kullum cikin bincike ake a kansu da abubuwan da suke aikatawa. Tunda Allah ya sa yanzu suna hannu, sai a yanke musu hukuncin da ya dace. Kotu aka shiga da su, alƙali ya ji ya kuma tabbatar da dukkanin abin da ake zargin su da shi. Tsabar wahala ya sa dukkaninsu ba su ƙaryata ba, saboda sun riga sun saddaƙar da cewar ƙarshensu ne ya zo. A take mai girma mai shari'a ya yanke musu hukuncin kisa domin barinsu a doron duniya haɗari ne. Hukuncin da aka yanke wa su Bash babu wanda bai sa farin ciki ba. Lokacin ne 'yan jarida suka samu aikin yi, suka dinga ɗaukar hotunansu da muryoyinsu. Allah sarki Bash, sunkuyar da kansa kawai yake yana hawayen nadama. Dan da wani ɗan jarida ya zo yana masa tambayoyi kasa magana ya yi. Ya ɗago kansa kawai hawaye yana zuba a kumatunsa, magana biyu kacal ya iya faɗa. Iyayena su ne silar lalacewata. Babu abin da zan ce musu sai dai na ce za mu haɗu a gaban Allah. Magana ta ƙarshe da zan yi a kan wata yarinya ce da na yaudara, sunanta Naja'atu. Ina fatan maganar nan da nake yi tana ji kuma tana kallonta. Naja'atu, ina roƙon da ki yafe min abin da na yi miki. Ba ke kaɗai ba ma, da duk wanda na zalunta ina roƙonsa ya yafe min. Ni tawa ta ƙare a duniya. Sai kawai ya yi ƙasa da kansa, hawaye na ci gaba da zubowa daga idonsa. Lokacin da labarin abin da ya faru ya isa kunnen iyayen Bash, sun shiga tsananin tashin hankali da nadamar abin da suka aikata.
Don jin bayanin da Bash ya yi ya sa jama'ar gari sun sake gasgata maganar. Dama kowa yana tunanin su ne suka ɗaura shi a kan hanyar banza. Ga shi yanzu sun zo suna nadama. 'Yan jarida kuwa ai kewaye Alhaji Aminu suka yi, wai lallai sai ya yi musu ƙarin bayani dangane da jawabin da Bash ɗin ya yi kafin mutuwarsa. Naja'atu kuwa al'amarin ya yi masifar ɗaga mata hankali, ta yi kuka sosai, ta yi nadamar rayuwa. Hajiya kasa gane kanta ta yi a gidan sai da ta dinga yi mata nasiha gami da kawo mata misalai. Sannan ta daina kukan da take yi. Amma fa kullum da daddare sai ta rungume ɗanta ta ci kukanta ta ƙoshi, sannan take jin sassauci. Ba ta taɓa tunanin za ta auri mutum mai mugayen halaye ba. Sai ga shi ta auri Bash, wanda ya tara munanan halaye har da albarkar haihuwa a tsakaninsu. Hakika ta tabbata wannan al'amarin da ya faru da rayuwarta ƙaddara ce. Dan da ta san abin da zai faru kenan da bata bijirewa auren da iyayenta suka yi mata ba. A duk sanda za ta kalli fuskar ɗanta ji take zuciyarta na karaya. Ta dinga tunanin halin da zai shiga idan ya girma ya ji labarin ta'addancin da ubansa ya aikata kafin a kashe shi. Wannan tunanin ya sa ta dinga wata iriyar rama kafin ta yi 40 duk ta fige. Kullum cikin tunani da nazarin yaya rayuwar ɗanta za ta tashi take. Tunda wanda take tunanin zai tallafe ta shi ma ya daina sakar mata fuska. Ya nuna wa duniya cewa ba zai mayar da ita ba, don yadda yake nuna mata halin ko in kula, ya sa kowa ya fahimci manufarsa. Ita da shi gaisuwa ce kawai ke haɗa su, wata rana har ya zo gidan ya tafi, ba ta sani ba ma. Dan zaman ɗaki ta aura yanzu, ta fi so ta kaɗaice ita kaɗai, ta yi tunanin abin da zai fishe ta. Allah sarki Ramlatu, ita ce ke hidima da Dadi. Sunan da suke kiran yaron da shi kenan. Ta yi masa wanka, ta shirya shi, ta goya shi a bayanta. Matuƙar kin ga yaron a hannun uwarsa to nono zai sha. Naja'atu tana jin daɗin yadda yaya Ramlatu da sauran mutan gidan ke nuna kulawarsu a kan yaron. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.